Malam ya haƙuri da juyayin Imam Husaini. Mamma bai aza mata ya ka kashe maƙiya Husaini.
Kuka nai juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ranar Ashura ranar da kowa ke kuka.
Husaini.
Aljannu da mutane har da dukkan mala'ika.
Husaini.
Dukkan halitta tana yi da
Ya Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له الفداء. To a jerin gwanon abin da ke faruwa kafin ranar Ashura, ranar 6 ga wata ta zama wata rana da ya nuna dai duk shiri ya kan kama na zuwa yaƙan Abi Abdullahi Hussein alayhi salam. Tun daga kafin mafatawa ainihin kwamanda Ibn Sa'ad ya riga ya isa Karbala. Dun ya isa Karbala ranar 3 ga wata. Ran 4 ga wata ne alkali Shuraihu ya ba da fatawa. Tamamin kamar yadda da'iman masu fatawa, masu ma azalmai fatawa, ba ainihin azalman sukan jira su ne sai sun yi fatawan su abin da za su yi ba, sukan yi ne sai daga baya fatawan ta su. Tamamin sai sun bayan suna kashe-kashen su lokacin su Yaman suna rugudan wuta, sai mai mufti ya ce ainihin wannan kisan da ake yi daidai ne saboda mutanen da ake kashewa fi atin bagiya ne. Amma ba su tambaye shi ba, suka ce za mu je mai rugudan wuta ta sama, menene ra'ayin shari'a? To shi komanda ya riga ya tafi Karbala, kuma ya tafi ne da cewa ya je ya zo da kan Husaini, sannan ya wuce inda aka naɗa shi gwamna. An naɗa shi gwamna da takardar appointment a hannunsa, yana shirin ya ban kwana, aka ce to je kawo Husaini tukuna. Ya ce ai Husaini ka sani ba da za a yi saranda, ce to ka zo da kansa. Ya ce shi ya san fa Husaini fa ba fa zai saranda ba, ba zai taɓa yiwa ba. Sai ka ce to za ka zo da shi ko ba za ka zo da shi ba? Ya ce ai san ba batun a zo da shi ba ne, sai dai in dai za a kashe shi ne, za ka je ka kashe shi sannan sai ka wuce. Sai ce sai ya iya kaman shi yana neman a yi mishi afuwa a ba wani aiki. Sai aka ce to shi kenan. Amma wannan takardan naɗin gwamna a dawo da ita yanzu shi kenan. Sannan a gaya ma masu gadin fada cewa kar a bashi ya sa shi ke shigowa saboda ba shi da kujera a wannan majalisi. Sai ce to a saurare shi, aka ce to kana da daren yau ka yi shawara. To shi ne har ya kwana yana ya kasa bacci, ya kai kuma shi yana wani su baitocin waƙe, yana cewa a atruku mulkar rai wa rai muniyati amma arji'u makhrutan bi dami Husaini. Zan bar mulkin rai ne alhali dama babban buri na rai buri na ke, ko kuma zan dawo ne hannuna cakuɗe da jinin Husaini. Yanzu yana da zaɓi, ko ya je ya kashe Husaini ya je ya gwamna, ko kuma ya fasa gwamna. To sai ya zaɓi gara dai gwamna ɗin. To sai ya tafi. To kashe gari shine alƙali ya ba da Fatawa cewa ya halatta a yaƙi Husaini, a sheƙar da jininsa da duk wanda yake tare da shi. Kaga ba sai da ya ba da fatawan aka an riga an zartar. To sannan kuma ranar 5 ga watan Muharram, shi dama Umar bin Sa'ad ya je da dakaru, ana cewa 4,000 ko 6,000 ko a wani ƙauli 9,000 ya tafi da su. Sannan kuma kashe gari Ibn Numair shi kuma ya je da ƙarin mahaya 5,000. Sannan a daren 6 Habib bin Muzahir ya kira Bani Sa'ad ya zuwa taimakon Imam Hussein. Dama inda suka yada zango Karbala, garin da ya fi kusa da wurin shine Bani Sa'ad din, Bani Asad kai, Bani Asad, akwai wasu kabila Bani Asad. To sai cikin dare sai Habib bin Muzahir al-Asadi, shi ma ba Asade ne, mutum ɗan ƙabilansu ne, radwanullahi alai, ya tafi wajen Bani Asad da izinin Imam Hussein alaihi salam, yana kiran su su taimaka masa. To sai suka amsa, suka biyo shi. To ‘'yan leƙen asirin Ibn Sa'ad suka sami labari ga Habib bin Muzahir can ya je ya kira Banu Asad, kuma gashi nan sun biyo shi. Sai suka yi tura dakaru suka shiga tsakaninsu, suka ce ba za ku wuce ba. Suka kaya kama kaya kaya har aka ɗan fafata, aka ji wasu ciwo, dole aka komar da su. Har za kai ma wasu sun yi shahada, wasu sun yi shahada kuma an jima da dama rauni a cikin Banu Asad ɗin, aka komar da su dole. To Habib bin Muzahir ya zo ma Imam Hussein da labari cikin dare cewa ga abin da ya faru, jama'an sun ansa, amma akan hanya dakarun Ibn Sa'ad sun tare su, an fafata, sun kore su, har sun kashe wasu, sun jima da dama rauni. Sai ce la haula wala quwwata illa billah. To kashe gari, wato ranar 6 ga wata, rannan ne fa kasuwar Kufa ta cika da buge-buge. Ainihin wannan rana kasuwan makera a Kufa ya tsaya a ƙaurinsa, daga mai inda kake ji kwakwa sai ka buge-buge kawai kake da ji, daga mai siyan takobi sai mai siyan masu sai mai siyan kibiya, su kuma rannan sai mai kawo washi wanda yake da kibau ɗinsa sun daɗe a kwance, ya zo ya kawo a wasa masa, wani kuma ya zo sai sababbi. Haka nan rannan kuma masu sa dafi a kan masu da kan kibau, su ma rannan sun ciniki ba kaɗan ba, kowa ya kawo kibansa a sa masa guba. Ana ta masu aikin sa dafi suna ta sa dafi da a kibau da masu da takuba. Rannan an yi business musamman a 'yan makera, sashin makera. Ainihin rannan kan ba ƙaramin daga mai washi sai mai da mai kira da mai washi da mai sa guba, rannan sun yi ciniki. Sannan kuma aka harhaɗa gungun mayaka daban-daban suka nufi yaƙan Imam Hussein. Masu tarihi sun sassaɓa kan adadin askarorin da aka rundunonin da aka tuttura. Wasu su faɗi adadi ƙasa, wasu su faɗi adadi da ya fi yawa. Amma ko ruwayan aƙallan adadin ainihin dakarun da aka tura yana cewa 30,000 ne, wanda ya karanta ke 30,000. Akwai ƙaunin kuma 35,000, akwai ƙaunin 50,000, akwai 80,000, 100,000, 200,000, kai ma an ce 800,000. To na adadi kowa ne da yake faɗi, amma dai akwai an sami rubutaccen tarihi wanda Wanda ya tabbata, wanda zai baka idea game da adadin rundunar da suka tafi. Lokacin da Ibn Sa'ad ya rubuta ma Ibn Ziyad la'anannu guda biyu. Ibn Sa'ad ya rubuta wa Ibn Ziyad, Allah tsine musu su biyu, takarda yana ba shi amsa, yana cewa waɗanda aka kashe kawai, wanda aka kashe masa kasassun ɓangaren Ibn Sa'ad, a rubuce wannan ya rubuta ya ce 150,000, kasassu kawai 150,000. Wayannan duk sun shahada a ɓangaren Yazidu, fi sabila Yazidu. Gobe kiyama Yazidu zai ba su ladan su tsaf, ladan su tsaf gobe kiyama. Kasassun su kawai a rubuce ce ina da kasassu 150,000, saboda haka ba zai yiwu in haƙara mu in zuzzuba su ba. Sai wannan la'anan ne ɗan Ziyad ya rubuta masa amsa, ya ce rufe manya ware su ru'asa wal ayan, ka bizna shugabanni da manya fitattun mutane. Wato aka samu kwamanda sai a jawo, amma su irin su saje su ƙofur ballantana kurtu sai a manta da su, a ɗauko irin janarori nan da su sai a ja su. Ya ce ware su adawar ayan, ka bizna shugabanni da kuma manya fitattun mutane. To kaga a rubuce shi wannan ya bashi, ya ce ainihin shi kenan ka rufe manya-manyan mutane, ka kyara saura. Haka nan ya ce, aka ce a wani ƙauli aka ce lau anna ahadan sa'ida ala rubwatin min al-ardi wa kullama nazara madda basrihi ra'al khayla war rijala was suyufa war rimaha. Yace da a ce mutum zai hau tudu na ƙasa tsauni, to iya ganganinsa ta kowane janibi zai ga dawakai ne da mahaya da masu da matafiyan ƙafa da takubba da masu da takuba da masu. Yace ai saboda ainihin yawan mayaka sai da ainihin aka sami ishtibahi saboda yawan kwararan mayaka da duhun dare yadda ake kwarara. Kun san runduna runduna sukan tafi gungu gungu ne, amma saboda yadda ake tafiyan yawa sai ai zama aka cakuɗe, mutum zai ka kanshi ba a cikin rundunansa ba. Ya fi ƙarfin ka ce kowace runduna ta tsaya wuri ka saboda yawan da suke tutada, ga kuma duhun dare ana ta tafiya, sai mutum kawai sai dai inda ya sami kansa kawai, ba batun ga runduna kaza ga runduna kaza, an ya mutse ne kawai. Sai ya zama kai ka ce kamar yadda mai tarihi ran a rubuce a tarihi aka kal jaradil muntashir war rimalil muntashir, kai ka ce ainihin farin dango ne. A sai in farin dango suka bazu ina a iyakan ganin mutum zai haka nan kawai zai gansu, ko kuma kai ka ce yashi ne, ya kan yashi iska na kaɗa shi, iyakan ganin ka mutum ne. Kamar yadda ya zo a zancen Imam Hussein yake cewa ka annahum jaradun muntashi, yana ya tsawar aro daga kai ka ce farin dango ne. Sai da ainihin ƙasan Karbala, fil fadalin Karbala ta ƙuntata saboda yawan dawakai da mayaƙan ƙafa ta sassan ko'ina sama, Iyakan ganinka, iyakan ka daga iyakan ganinka, ba ka ganin komi sai runduna na bin runduna. To kuma akwai yadda suka tattafi. Wani lokaci na taɓa kawo wannan, wasu suna aunawa su ga wanda aka ambata. Ainihin galiba nan ana cewa Faris ne kawai, Faris ake lissafi. Mahayi, Faris shine mahayi, ba mayaƙi kawai ba, wanda ke kan doki. Kaga mutum yana tafi kan doki kuma akwai na kafa tare da shi, kila yana da mai jan masa ragama, yana da mai dafa masa kuturi, kila yana da sauran yaransa. To kuma akwai mayaƙan kafa dama wanda su kuma ba kan doki suke ba. To mahayan kawai aka lissafi ana, aka ce mata farko tutar Hur yana tare da mahayi 1000. Tutan Hur wanda shine fara samun Imam Hussein ya tsare shi. Sai tutan Umar bin Sa'ad yana da mahayi 6,000 ko kuma 9,000 a wani. In mutum yana rubutawa 6,000 akallan takdiri ko kuma 9,000. Sai tutar Shabas bin Rubi'i yana da mahayi 4,000. Sai tutar Hajjar bin Abjar yana da mahayi 1,000. Sai tutar Urwa bin Qais yana da mahayi 1,000. Sai tutar Sinan bin Anas yana da mahayi 1,000. Sai tutan Hussein bin Numair yana da mahayi 4,000. Shi ne muka ambaci ya isa ranar kamar 5 ga wata. Sai tutar Yazid bin Rikab Alkalbi yana da mahayi 2,000. Sai tutan Hauli Al-Asbahi yana da mahayi 3,000. Sai tutan Shimr bin Dhuljaushin yana da mahayi 4,000. Sai tutar Fulan Al-Mazini yana da Fulan sunansa, don suna sa suna Fulan wani lokaci, a ce sunan mutum mai, a ce sunansa Fulan, shi wannan sunansa kenan Fulan, ba an sa kai sunansa ba. Fulan Almazini yana da mahayi 3,000. Sai tutan Ka'ab bin Dalha yana da mahayi 3,000. Wannan mahaya ne. Jimlar mahaya idan ka ce na Umar 6,000 ne, za ka rage 3,000 a ciki. In ka ce na Umar bin Sa'ad 9,000 ne, za ka ƙara 3,000. Nawa aka samu? Aƙallan takdiri nawa? 30,000 da an aƙalla kenan, ko an ƙara an ce nasa wannan tara aƙalla kenan. To kaga 36 kenan. To kaga wannan ba mamaki wanda suka ce aƙalla suka ce 30,000, abin da suke cewa shine mahaya. Kaga mahaya kuma daban kenan da runduna, don a cikin runduna akwai mahaya, akwai mayaƙan kafa, kuma galiba mayaƙan kafa sun fi mahaya yawa yawa. In an sami mayaƙan kafa 30 a cikin runduna, za ka samu akwai 70 mayaƙan. An sami mayaƙan mahaya kai 30, za ka sami mahaya sun kai wanda ba su hau ba sun kai 70. A rundunar mutum 100 za a ce akwai mahaya 20 ko 25. In ma suka kai 30, lalle suna da mahaya da yawa. Kaga wannan wanda ya sa akallan takdir ya ce runduna 30,000, za mu fahimci cewa yana nufin mahaya ne. Dun bai wannan abin da muka lissafta ya nuna akwai mahayi kawai 36,000, wanda yake nufin kenan adadin, ba mamaki adadin ainihin mayaka ya kai 100,000 ko 200,000. Takadir inda ya fi yawa shine 80,000, 80,000 shi ya fi yawa. Dubu ba 80,000, 8,000, afuwa, a 80,000, 80,000, bar kila 800,000, 800,000, 800,000 shine a takdirin inda ya fi 800,000. Akwai 200,000, akwai 100,000, Bai da ya kama, amma ko da ma akallan takadir din ne, kai ko da rundunar ne aka ce 30,000, ku tuna waɗanda suka je yaƙa ba su kai mutum 100 ba gaba ɗayansu. Imam Hussein da iyalan gidansa su 18, sai kuma sahabban kamar mutum 60. Shikenan in ta harkar mutum kamar 78 ne gaba ɗaya. To amma mutum a ce ko da 30,000 ne suka je yaƙansu, ko da 1,000 ne, 1,000 rak ya je yaƙan mutum 100, ai ba ya adalci ba. To wannan rana mai kamar ta yi ranar shida nan ne ainihin duk ya zama an kammala shiri, ana kawai ana jiran lokaci. Rundunoni sun harhaɗu tun ranar shida an riga an kammala ko. To dama abin da muka ɗauko tun farko wanda ɗan tsatsakur mana daban-daban a gurguje, na ƙoƙarin nuna mutane su gane abi ne da aka yi ta ruruwa, ya ta ruruwa, ya ta ruruwa, ya ta ruruwa. Gaban yana ta ruruwa. Akwai gaban jahiliya da jin haushi da hassada na cewa ɗaukaka a gidan Banu Hashim. Da kuma kasan ɗan adam in ya ƙoƙari ya murƙushe abu ya ƙi murƙusuwa, to baƙin cikinsa ya fi yawa. To ba kawai bai murƙusu ba ne ya yi ƙarfi ba, a ya kawar da waɗanda suka ce sai dai a birbishin gawawakinsu. Suka ce ba dai a yi wannan addinin ba sai bayan ransu. To aka kawar da 70 ɗinsu a Badar. To baƙin ciki sai ya ƙaru. Suka zo ramuwan gayyan Uhud, suka yi ɓarna amma ba su koma da izza ba. Suka zo Handak, suka koma da zilla, buƙata ba ta biya ba. Sun ɗauka wannan rundunar da suka yi za su gama. To aka zo aka yi Hunain, aka ɗauka za a kammala. Suka zo suka nemi su murƙushe su a yarjejeniyar Hudaybiya, Allah ne bai yarda ba, don da su zo sun same su da ihrami. Amma jahiliyar Laraba sun la'akari cewa suka ce wannan mutumin fa ya zo girmama wannan ɗaki ba ya zo yaƙi ba ne. Wasu suka ce ba dai muna so mu gama da shi ba ne, mun same shi a cikin sassauƙan hali. Suka ce za a bin kunya, ya zo don girmama wannan ɗakin, bai kamata a ce. Wasu na cewa ba wani abu damuwa, a je a gama kawai. Wasu suna a'a, ba abin yi ba ne kenan. To har ma sai suka sami labarin manzo Allah ya karɓi mu bayan mutane akan mutuwa, ba ja ba sai da du'a mutu. To sai suka Allah ya jefa masa razani, sai suka karata yarjejeniya. Hatta muna iya cewa hatta laraban jahiliya suna ganin wannan mutumin ya zo girmama wannan ɗakin da ihrami, bai kamata a kashe shi ba. Amma wannan lokaci kaga jahiliyan yau da ihramin ake kisa mutum. Rana ɗaya an kashe sama da mutum 4,000 har a cikin Masjidal Haram an bankaɗo musu ƙarfe, aka ce haɗari ne wannan, kuma aka ce turmutsutsu ne. Turmutsutsu mutum yana aman jini, bakinsa yana kumfa, jini yana fitowa da hancinsa. Turmutsutsu ne wannan, baki yana kumfa, hanci na fitar jini, kuma fata kamar an ƙona ta da wuta. In aka kama shi za a ɗaga shi sai ya saɓule, sai naman mutum ya biyo shi. Bayan nan, bayan yarjejeniyar Hudaybiya, suka ga al'amari na ta tafiya yadda ba su tsammani. Ga shi ga buɗe Haibar ya girgiza su. Yarjejeniya suna ganin su abin da ba su so. Su gashi sun yi yarjejeniya kamar za su taka ma annabi burki ne, ya zama yanzu baya al'amarin baya faɗuwa faɗaɗa, sai ya zama ainihin faɗaɗuwa yake ta yi. Sai ya zama ya ba da dama, suna ji suna gani ana ta wa'azi, ba dama kuma su yaƙi, tunda an yarje shekara 10 ba yaƙi. Kuma ga ƙabilu da dama sun shiga yarjejeniya annabi, wasu su ma ba su musulunta ba, amma sun shiga yarjejeniya annabi. Wato wanda ya taɓa su annabi ya taɓa. Don an ce duk wanda ke son ya shiga yarjejeniyar Quraysh tsakanin sauran ƙabilu, duk wanda ke son ya shiga yarjejeniyar Quraysh ya shiga tare da Quraysh, wanda ke shiga son ya shiga na manzan Allah ya shiga na manzan Allah, ko da ke su sun rubuta sunansa ne.
To sai wasu da dama suka ce su gara sun shiga yarjejeniya annabi, saboda haka in Quraysh suka taɓa su, sun taɓa annabi ne. To wannan abin ya tada ma Quraysh hankali, sai suka je suka kai ma wasu kabila cikin wanda suke yarjejeniyar annabi hari cikin duhun dare, suka karkashe da dama cikin dare. Sun ɗauka sun kashe kowa da kowa, suka dawo. Za a waye gari ba a ga kowa ba. Ashe wasu daga cikinsu sun yi likimo kamar sun mutu, amma sun ga waɗanda suka kawo masa hari, suka san kuma Quraysh ne, har sun gane su wani da wani na ciki. Cikin wannan daren shugaban kabila bai bacci ba, ya wuce Madina. Gari na waye ya isa Madina, ya zo ya ga ma annabi ga abin da ya faru, an kai musu hari. Sai manzo Allah ce to sun karya yarjejeniya, yanzu a yi shiri. To gari yana wayewa, Abu Sufyan kuma shi ya taso daga Makka za shi Madina, wai a sabunta yarjejeniya. Sai ya iso, ya ku tsaya ba hutu, yana ta tafiya ya iso, ya zo ƙarshen yini. Shi ko wani tun safe bai san wani ya iso da safe ba. Ya zo gashi, ya zo a sabunta yarjejeniya, yanzu aka yi na Hudaybiya, yanzu a rubuta, ya fara aiki daga yau, a manta abin da ya faru baya. To bai san cewa manzo Allah yana labarin abin da suka yi, sai zan ba wanda ya saurare shi, yayi ba wanda ya magana da shi. Har aka je ya kamun kafa da Ali, ya ce ko zai taimaka, ya ce to shine kawai ya magana da shi. Maka ce to ka je masallaci ka ce ma jama'a ka yarjejeniya ka sabunta shi daga yau. Ya ce kana ganin wannan zai abani? Ya ce to ban sani ba, ni dai abin da zan iya maka kenan. Ya je ce ya jama'a, yarjejeniya muna nan a kanta, daga yau ta ci gaba aiki daga yau. Sai ya tafi. To sannan manzo Allah ya kai hari Makka da ya kare a buɗe Makka. Na ba ku labarin bayan aka yi na Hawazin, domin sun yaƙin Hawazin na Hunain ne a cikin abin da yake suke kome da shi, wanda suka rasa Hawazina suka rasa komai da komai. Su sun ɗauka kuma sun yi wata dabarar da ba za su iya murƙushe annabi. To bayan nan kuma manzo Allah ya komo Madina, ya rutsa da Ɗa'if, amma sai bai buɗe ta ba, sai ya batta, ya dawo Madina. Wannan shekara kowa sai yana zuwa yana musulunta, tunda aka ga an gama, sai garuruwa kawai gungu mutane suna ta zuwa musulunta. Amul wufud, kowanne sai zo sai su musulunta. Su ɗa'ifin da suka ga an ba da aka rutsa da su aka ƙyale su, sai ga sun zo su ma musulunta. Har suka sa sharaɗi za su musulunta amma ba sallah. Manzo Allah ya ce ba musuluncin da ba sallah ba da wani amfani. Suka ce to za mu yi sallah amma dai walakanci, amma dai za mu yi. Wannan irin kaskanci mutum ya buga koginsa a ƙasa, to dai za dai mu yi. To amma a ɗage mana zaka aka ce ba za ta yi ba, a ɗage kai aka ce ba, suka kowanne suka ce a ce musu san ba zai yi. Can suka ce to gunkinmu ba mu za mu rusa ba, ya ce manzo Allah ya ce wannan ba damuwa, za mu turo wanda zai rusa muku. To gunkinsu ne kawai wasu ba su rusa da hannunsu, aka ce wannan ba damuwa. Sai aka tura masu wanda ya rusa masu gunkin. Masu tarihi masu ban dariya, wai Abu Sufyan ne ya rusa. Sun iya ba da dariya. Gunki na rusa gunki ne? Wani mutum ne yana cikin mu'ammarin wanda aka ce ya shekara wajen ya shekaru da dama, wajen 500 aka ce yana da rai. Shi to ko a lokacin da aka aiko annabi ya shekara wajen 500. Shi ne aka tura ya rusa gumaka. Kuma ya wanzu bayan da ya shekaru duk an yi wa'annan sahabban duk yana da rai. Ba su cika kawo sunansa ba saboda yana bin Ali ne. Ba su cika su damuwa da shi ba, da a ce shi ma ya bi sarakuna da kaji labarin shi. Amma shi da ya ga shekaran jiya wancan, ya ga jiya ya ga yau, shine kuma gobe za a ruɗe shi, ai ba zai yi ba. To daga nan sai suka ɗauki jiki duk suka koma Madina. Kamar yadda nuna cewa da suka zo da suka je Madina zuwa munafunci, don kamar yadda Amirul Mu'minin yake faɗa ma manzo Allah lokacin da ya fita Tabuka, kai harin Tabuka, sai ya bar Ali a matsayin halifansa a Madina.
To ashe su sun shirye tsiya, sun shirya in annabi ya tafi zai dawo sun ƙwace gari. To amma suna jin tsoron Ali, don kamar yadda ya zama lokacin da ya kai musu bara'a ɗin nan, bai kai musu bara'a su karanta musu, sun ce da wani ne ba kai bai zo ya karanta mana wannan, da sai buzunsa, amma mun san ba za mu iya kanka. Don haka ne ma manzo Allah ya karɓa daga wani, kaga da sai buzunsa shi wa. Ka ce da wani ne ya zo ya karanta mana wannan bara'an ba kai ba. So haka suna jin haushi, gashi an ce musu yanzu bara'atun minallahi wa rasulihi ila al-mushriki, aka ce da su fasihu fil ardi arba'ata ashhur, ku kai ku koma ƙasa, ba ruwan Allah da ku, ba ruwan manzansa da ku, an baɓe, ku kai ku koma ƙasa wata 4, daga nan ko ka musulunta ko ka bar garin. Suka ciji yatsa. To galiba ko wani mutum ya bar gari gare ya ce shi ma musulmi, yaya wani za ka bar gari ne ko za ka musulunci, ina za shi? Kawai zai ce ya musulunta ne, in an gan shi ya sallan, ba a gan shi ma gan shi ba shi kenan. Suka ɗoro duk suka dawo Madina. Lokacin sai sarkin Rum ya sa aka yi kuwa duk ya haɗo runduna, ya ce za a je a kashe shi wannan sabon annabin da duk wanda ya imani shi, a kawar da addinin ya zo har abada. To sai labari ya zo manzo Allah, gashi shi kuma ya ce duk wanda ya imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, in yana da hali ba a ɗauke masa ba. To sai manzo Allah ya fita. To akan sarkin Rum ya ji labari, ai duk wanda ya imani da annabin ya fito. Shi kuma sai Allah ya jefa masa razani, rundunar su suka dunga zuba a guje. Yakin da ba a yi ba kenan, ko da kuma mutanen suka cewa yaƙin Tabuka, yaƙin Tabuka, amma ba wani yaƙin da aka yi. Akwai dai kai harin Tabuka, amma ba yaki a Tabuka ba. Sai dai akwai kissan tafiyan Tabuka din na da tsawo, don ya nuna ainihin abubuwa da dama. To lokacin da manzo Allah zai tafi sai ya bar Ali a matsayin khalifansa, kuma ya san dalilin sai ya bashi, don ya san abin da wa'annan suke shirin. To suka sai tafiyansa fitansa ke da wuya, sai suka zo suka fara yin ma Ali izgil, cewa yanzu kai jarumi irinka duk yaƙoƙinsa wani yaƙi ne bai taɓa zuwa da kai ba, yaƙi in ba ka ai ba yaƙi ba ne, kaga yanzu an barka a gida tsakanin mata da yara. Wato kaga rago kenan ai. Yanzu gadin mata kake da yara kuma jarumi irinka. Sai Ali abin ya bashi takaici, sai ya fita, sai je sami manzo Allah ya ce to ga munafikan Quraysh, haka ya ce munafikan Quraysh sun matsa mini, suna ce man kaza, suna ce man kaza. Sai manzo Allah ya ce mashi ya koma, ya ce baka san kai matsayinka a wurina kamar Harun ne ga Musa ba, sai dai ba annabi bayana. To lokacin da Ali suka ga ya tafi, sai suka ce yawa maganin saki, yanzu kaga gari tsaf, in ya tafi an huta. In kafin ya dawo sun yi juyin mulki, za su yi ku ne, sun shirya juyin mulki. To shikenan sai suka da yan leƙen asirinsu sun bi shi su ji me zai faru. Sai aka ce annabi ya ce mashi ya dawo, gashi nan dawo. Suka ce da shi da suka ce shi kaɗai. Suka shirya, suka haƙa rami, suka rufe da karare, suka mai da yashi, suka bizu, suka koma suka maƙe, suka ga ya zo a su kwana da dokinsa, sai ya bi ta kai ya wuce. Suka ce doki ya taka kara bai balle ba, anya ko dai karan ba kara maka ko ba ko yana da ƙarfi ne. Sai suka je suka ɗan taka su ji, sai suka burma. Aka dawo ya zama ainihin kasamtuwan Ali a Madina ya hana su abin da suka so su yi har manzo Allah ya dawo. To sannan manzo Allah ya san lokacin tafiya ya kusa, ya kawwana runduna, ya ɗora masu Usama, ya ce shi ne zai jagorance su, kuma ya sa wa'yansu dattawan Quraysh a ƙarƙashin jagorancin wannan, ya ce su fita tare da shi.
Suka ce ai yaro ne. Usama bin Zaid ya ra'ayi yaro zai zama kwamandan mu. Ya ce dama kun yi soki babansa tun kafin nan, amma shi ne dai kwamandan ku, wanda kuma duk bai bi ba to bai bi Allah da manzansa. To suka zauna, manzo Allah ya fara rashin lafiya, kuma suna jin tsoron kar su tafi ya zama manzo Allah ya rasu, su dawo su sami gari komi lafiya lau, khalifansa an masa mubaya. To kun ba su haka nan ba, saboda haka suka yi ta ainihin jinkirin fita. Yana ta ce musu su fita dai, su fita dai. To har ya gallaza musu magana cewa duk wanda bai fi rundunan Usama ba, Allah ya tsine masa. La'anallahu man takhallafa an jaishi Usama, la'anallahu man takhallafa an jaishi Usama, la'anallahu man takhallafa an jaishi Usama. Wannan akan munbari manzo Allah ya faɗa, ku zartar da rundunan Usama. Suka ce ya Rasulullah, muna kallon halin da kake ciki, ba ranmu ba zai mana daɗi a ce mu barka wannan halin rashin lafiya ba. Ya ce la'anatullahi ala man takhallafa ala jaishi Usama. To sai suka fita wajen gari suka zauna suna jira. Ɗan rahoto suna turo masu yaya a ce jiki fa ya fara nauyi, sai gashi sun dawo. Abin gudu ya faru, duk suka dawo. Da yake tarihin na tsallake muku Gadir ga cifkaf, don kwanan nan muka yi Gadir, inda in da duk abin da suka yi bayan Gadir. To ga kuma yanzu ga batun bayan Tabuka, da ma cikin Tabuka ma mun tsallake abubuwa. Duk dai abubuwa na ta ruruwa ne, suna ta ruruwa, ba sun fidda rai ba ne. Don an ce Abu Sufyan ya taɓa zuwa wajen manzo Allah ya gan shi a kwance yana bacci. Sai Abu Sufyan a ransa ya ce masa la'amla annaha alayka yabna Abi Kabsha rijalan wa rukbana. Yace zan tattara maka runduna na mahaya da masu mayaƙan kafa mai maganin ka, kai dan Abu Kabsha. Wato ya rasa bai ke ce mashi dan babansa ba, sai ce masa dan Abi Kabsha. Suna ma annabi izgiri da dan Abi Kabsha. Ana cewa Abu Kabsha ɗin nan shine mijin Halimatu Sadiya, wadda ta raini annabi yana jariri. To wai sai suna ce mashi dan Abu Kabsha, wato ba dan babansa Abdullahi ba. Zan cika maka runduna sai an gama da kai. To manzo Allah yana cikin bacci sai aka je an samu Abu Sufyan, ya ce kuma Allah zai mana maganin sharrin ka ya Abu Sufyan. Sai shiru, ya ce yana jin maganan zuci ne, don shi ya raɗa ne ba ya fitar da murya ba ne, kuma shi manzo Allah yana bacci ne, amma a cikin bacci yana cikin hujjar shi manzo Allah ko yana bacci yana ji, yana kuma yana gani ko da yana bacci. Don yana cewa ni idanuna na bacci amma zuciyata ba ta bacci. Daga cikin mu'jizojin manzo Allah akwai cewa shi yana gani ta gaba da ta baya, ko ta kowane janibi yana gani, duk da idansa yana ne amma zai iya ganin baya. Abubuwa da dama wanda shi mu'jizozi ne manzo rahama sallallahu alaihi wa har da cewa ko yana bacci yana ji yana gani. Wannan shi ko Abu Sufyan ba ya faɗa da murya mai ƙarfi ba ne, a ransa ya faɗa, ya raɗa ne, amma kuma manzo Allah ya bashi amsa. To kaga wannan na nuna hikmar ɗin da ke tare da shi, na cewa shi duk da dai an musulunta ɗin, to yana tunanin sai sun rusa. To haka zaman Madina ya kasance, ana jira ne. Saboda haka rasuwan manzo Allah da ke da wuya duk mai ta ya fito, mai ta ya fito a sarari. An riga an haɗu akan cewa ba dai gidan annabi ba. Wannan shi zan ɗora mana ɗan gaba kaɗan, sai mu ɗora da yadda abin ya har ya zuwa lokacin da shi bayan aka yi halifcin Ali, aka yi halifcin Hassan, sannan kuma da yadda aka kashe Imam Hassan, da kuma lokacin da halifci na hakika ya koma ga Imam Hussein, da yadda ya ta kaya har ya zuwa lokacin da suke ganin sun nasara, Wajen kashe Imam Hussein. Insha Allah za mu ziyara mu tashi. Assalamu alayka ya Aba Abdullah, assalamu alayka ya ibna Rasulillah, assalamu alayka ya ibna Amiril Mu'minin wa ibna Sayyidil Wasiyin, assalamu alayka ya ibna Fatimata Zahra sayyidati nisa'il alamin, assalamu alayka ya thar Allah wa ibna thari wal wutr al mawtur, السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. ولعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لكم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانة، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله الشمرة، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك. بأبي أنت وأمي، لقد عظم مصابي بك، فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحرب، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم، وأبرؤ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. برئت إلى الله وإليكم منكم، وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم، وبالبراءة من أعدائكم والناسبين لكم الحرب، وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم، وحرب لمن حاربكم، ولي لمن والاكم، وعدو لمن عاداكم. وأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود الذي لكم عند الله، وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام مهدي ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابيبكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبتي، مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكابر اللعين بن اللعين على لسان نبيك على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله.
اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم العن العصابة التي جهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا، ثم العن الثانية والثالثة والرابع. اللهم العن يزيد خامسة، والعن عبيد بن عبيد الله بن زياد وابن مرجانة وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين على مصابهم. الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. لا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.